Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Ƙoshin wahala kashi na 7. Wata irin kunya na ji ta baibaye ni ko'ina a jikina. A hankali na isa wajen na gaishe shi, amma ya Bilal ko kallo na bai yi ba. Na ji babu daɗi a raina, amma sam ban nuna hakan ba ko a fuska. A nan muka kwana, yanzu kuma shirin zai ɗora. Allura ya ce zai yi mini ta kashe zafin ciwo. Raurau na yi da idanuwa kamar zan yi kuka. Na ƙi in tsaya a mini. Wata uwar tsawa Yaya Bilal ya buga mini wacce ta sanya jikina ya fara karkarwa. Ba shiri na tsaya aka yi mini ina kuka. Tsaki na ji ya ja, sannan ya yi ficewar shi tare da cewa, "Dr. Mahir, ka same ni a waje." Da to ya amsa masa. Likitan ya kalle ni sosai ya ce, "Sannu crazy girl." Ban amsa masa ba, na ci gaba da matsar ƙwallata. Ya ajiye mini magunguna da kuma allurar da ba a gama mini ba. Mama ta yi masa godiya ya tafi. Mama ta riƙo hannuwana a hankali muka fara tafiya, sai ga Hajiya kishiyar mama ta fito daga kicin ta ce, "A yi dai mu gani, a yi dai duk a gama, wai ke uwarki ta koya miki munafunci ko? To duk ku yi a sannu, in dai munafurci ne na iya shi har na dame ku, ba dai 'ya'yanmu kika ɓata wa suna ba? Ki jira naki ɓatancin, don kare ma ba zai shinshina ba, shegiya 'yar inyamurai kawai." Tana faɗar hakan ta yi shigewarta ta bar mu a nan tsaye, tunani ne a cikin zuciyoyinmu. Muka haɗa idanu da mama. Maman dai bata ce komai ba, ta kai ni har ɗakina sannan ta bani magani ta tafi. "'Yar halak, yanzu nake tunanin ki." Dariya Rashida ta yi sannan ta ce, "Allah sarki Kairat, ya jikin naki?" Ɗan murmushi na yi wanda ya fi kuka ciwo na ce, "Da sauƙi Rashida." Gaskiya Kairat, idan da za ki yarda, da kin koma ɓangaren mu, sai mu dinga kwana tare, don ban yarda da zamanki a ɗaki ke kaɗai ba. Ni fa waɗannan munafukan har yanzu ban yarda da su ba. Don wallahi za su iya aikata tumasancinsu a gidan nan, don haka ni zan je in samu mama in faɗa mata komai. Riƙo hannunta na yi na ce, "Kada ki je Rashida, kin san halin mama da gudun zuciya, ba za ta taɓa yadda ba. Don haka ki bar ta kawai, Allah zai kare ni daga sharrin su." Taɓe baki Rashida ta yi ta ce, "To ni yanzu me zan ce? Allah dai ya tsare ki daga sharrin su." Nan muka ci gaba da hirar mu. Washe gari da safiya ɗakin mama ta kawo mini abin kari, bakina ya kumbura sosai, ta ce, "Kairat, kafin ki ci abincin nan sai na gasa miki bakin nan don ya kumbura sosai." Mama da kanta ta gasa mini bakina. Muna cikin wannan halin na ji muryar Hajiya Kaka tana ta tijara a babban falon mu. Na kalli mama, ita ma ta kalle ni sannan ta ce, "Kaka ce, fita ku gaisa." Ina shirin tashi sai ga ta ta shigo ta ce, "Wayyo Allah na, me zan gani Kairat? Kai amma waɗannan yara sun cika marasa mutunci. Shi yasa yanzu ina shigowa waccan munafukar ta taho wai za ta gaishe ni, ko kallon iskar ta ma ban yi ba. Na yi tahowa ta, shegiya sadakar yalla." Tana ta sababinta ban ce mata ƙala ba, mama ba bata ce mata komai ba. Sai kuwa kaka ta ce, "Ai ke Kairat sallamammiyar uwa kika samu, tunda duk abin da za a yi miki sai dai ta yi shiru ta yi zugudum kamar buhun lalle." Ta harari mama da sauri mama ta fita, don zamanta a wajen ba alkhairi zai janyo ba, don haka ta fita don tsawon shekaru da ta yi da kaka ta san halin kakan tsaf. "Ke ba fa za ki zauna a wannan sallamammen sashen naku ba, ɓangare na za ki koma don na ga akwai masu halin awakai a gidanku. Don haka ki tashi yanzu yanzu ba sai an jima ba mu tafi, don ba zan lamunci halin masu laluben mata ba. Kada Allah ya turo mala'ikunsa su rushe mana gidan duka, tunda saɓon Allah ake a gidan." Kallon kaka na yi raurau da idanu na ce, "A'a, ni dai kaka babu inda zan je wannan sashen naki mutum ya je ki ta yi mai masifa abu kaɗan ki zage ni." Galala Hajiya kaka ta yi tana kallon Kairat ta ce, tana kallo na ta ce, "Eh lallai ai barewa ba ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Eh, halin Malik kika yi tsaf na taurin kai, to wallahi ko za ki yi kashin jini Yasin sai kin bi ni, sallamammiya kawai." Tana faɗar hakan ta fito. A falo suka haɗu da Nadiya da Iman suna kallo a TV. Da sauri kaka ta murza idanuwanta ta ce, "Yo ikon Allah Kairatu, zo ki gane min waɗannan masu halin mutanen banzan sun yi rashe-rashe suna kallo, ko uban waye ya ba su damar zama suna kallo?
Su da suka yi wannan mummunan laifi. Da sauri su Nadiya suka kalli kaka suka yi wuƙi-wuƙi da idanuwansu, don sun san kakarsu akwai tonon asiri, suka haɗa baki wajen cewa, "Hajiya kaka, ina wuni?" Zare idanu kaka ta yi sannan ta ce, "Oh, ni ina ganin rashin hankali a gidan nan, ke Nadiya don ubanki sadakar Yalla ce ta raɗa min wannan sunan Hajiya? Ke kuma Imani Fulanin daji ce ta raɗa min ko kuwa?" Da sauri suka haɗa idanu don mamakin zagin da kaka take yi musu. Ganin mamakin zagin da ta yi musu suke ta ce, "To, wannan kallon da kuke yi mini munafukai, ni ma wani abun za ku yi mini ne kamar yadda kuka yi wa 'yar uwarku? To wallahi a hirɗinku, don ni na fi ƙarfin maitarku. Kuma bari Malik ɗin ya dawo, duk sai an kori masu aikin gidan nan, ku ku koma masu yi mana aiki, tunda rashin aikin yi ne ya saka ku wannan halin." Ina kwance duk abin duniya ya ishe ni tun jiya ya Bilal ya iso gidan, amma tsoron fita nake yi don ba na son abin da zan janyo mana tashin hankali da shi. Don matuƙar ya zo to fa tabbas sai an ɗebi 'yan kallo. Shi ya sa ma na rufa wa kaina asiri na yi zamana a ɗakin. Ina jin tafiyar mama ta taho na yi saurin lulluɓa da bargo don ba na son ta aike ni gun kaka, don yau ita ce da girki. "Kairat, Kairat!" Mama ta fara tashi na, na buɗe idanuwa na gaishe ta sannan ta ce, "Kalli garin mana, rana ta fito sosai amma kina cikin ɗaki kina bacci. Yanzu Kairat kin lalace da bacci wallahi. Da tun kafin in tashe ki za ki tashi ki shiga kicin ki girka min abinci. Amma yanzu sai na tashi da kaina na yi sannan kuma ki ƙi tashi da wuri. Ni dai gidan miji nake jiye miki don wannan salon da kika ɗauka ba mai ɓullewa ba ne. Yanzu ki tashi ki kai wa kaka abinci don ya zama ready." Tana faɗar hakan ta fita. Na san halin mama ba ta son jira. Don haka na tashi da sauri na shiga bayi na yi brush sannan na wanke fuskata. Dama na yi sallah tun asuba. Gabana yana ta faɗuwa don ba na son na haɗu da Yaya B. Don na san ko ban kula shi ba dole sai na yi masa laifi. Idon idan na gaishe shi ma baya amsawa, ko kallon inuwata ma baya yi. Ni na rasa wannan wace irin tsana ce haka. Ina fitowa falon na iske Amira ƙanwar su Iman tana homework, da murmushinta ta juyo ta ce, "La anty, daman ke nake jira ki tashi wallahi." Murmushi na yi mata sannan na ce, "To little sis, me kuma ya faru?" Shagwaɓe fuska ta yi sannan ta ce, "Assignment aka bani kuma wallahi na kasa yi, guda uku ne. Na yi ɗaya, sauran ban iya ba, kuma na ba wa su Anty Iman sun ce wai ba za su iya ba, aikin na da wahala." "To Mirati, bari dai yanzu in kai wa kaka abinci in dawo sai in yi miki, kin ji?" Da to ta amsa mini, ni kuma na wuce don kai aiken kaka. Ina son Amira don kaf cikin 'yan uwanta ta fita zakka, ita kaɗai ce take so na a cikinsu. Sauran duk sun bi layin iyayensu mata. Tun daga nesa nake jiyo ƙamshin turarensa. Gabana yana ta faɗuwa na tsaya cak sai da na karanta addu'ar tsoron mutane sannan na yi hanyar. Ƙamewa na yi kawai ina kallonsa yadda ya haɗu cikin wata farar jallabiya, farar fatarsa sai shining take yi kamar ta mata. Sak Balarabe ya fito mini a ido, shi ma tun daga nesa ya hango ta, tun daga nesa ya hango ni. Ba mamaki ya lura da yadda na kafe shi da idanu. Har ya wuce ta kusa da ni ban daina kallonsa ba, ya yi tsaki ya wuce shi ma sashen kaka ɗin ya shiga. Cikin faɗuwar gaba na bi bayansa muka shiga a tare. Kaka tana shara ɗakinta ta ce, "Kai, kai!" Cikin tsawa duk sai da muka tsorata ta ce, "Duk ku tsaya a nan, shara nake, ko mijina ya san idan ina shara tsayawa ake yi har sai na gama don bana son a shigar mini da datti. To in koma kenan ko?" Ya ce wa Hajiya kaka. Kawai sai na ji ta ce, "Kai soja, ni na isa in ce ka koma? Jiya ma fa haka ka aiko min da abin arziki lodi lodi. Yau ma ka ga kayan shayin can ka lodo mini." Na haɗa da safen nan na sha abina kafin a kawo mini makararren abincin da aka saba kawo mini. Ta kalli abincin hannuna ta yi wani gyatsine. Shiga ɗakin ya yi, ni kuma na ja na tsaya har ta gama shararta. Sai kuwa ta ce, "To dogariya, ke ko kunya ma baki ji ba, ina ta aiki ko ki taya ni, ke ma kin fara ɗauko hali irin na su Nadiya ko? To kuwa wallahi wahala za ki sha a gidan miji.
Don ni har na fara tausayin jikokina da aka haɗa su da su Nadiya, don babu abin da suka iya sai rashin arziki. Ni dai ban ce mata ƙala ba, na wuce zuwa ɗakin cikin nutsuwa na ajiye abincin sannan na gaishe ta. Na wuce ɗakinta don na tuno duk ranar Asabar ni ke mata gyaran kayan cikin sif ɗinta. Ina ciki ina jin ka bayan na ba da bai. Tana cewa Allah sarki abin cikin ƙwai, yarinyar kirki. Yanzu haka fa gyaran ɗakin za ta yi mini. Abinda kaf jikokina ba sa yi mini. Allah ya baki miji na gari yarinya, ga haƙuri ga kunya. Ta faɗi haka tana buɗe abincin da na kawo mata. A zuciyarsa ya ce. Kaka ce ta fashe da kuka tana faɗar, ikon Allah, yau kuma abincin Inyamurai aka yi a gidan. Ka duba fa ka gani Bilal, wai ruwan shayi ne da wannan soyayyiyar ayabar, ayabar da tun da nake ban taɓa cin ta ba ko da na yi zaman cikin yare. Shi ne ni za a kawo mini, wallahi ba zan ci ba. Ta faɗi haka tana ajiye abincin a gefe. Rarrashin kaka ya dinga yi har ta ɗan yi sauƙi, har ta ɗan ɗauki plantain ɗin ta fara yaga kamar kashi. Abin da aka kawo mata cikin filas sai ga kaka ta kusa cinyewa ta ce, ikon Allah ɗan nan, ashe dai da daɗi. Ashe daɗi ne da wannan abar. Shi yasa ka takura min na ci, gaskiya tana da daɗi. Ita ba doya ba, ita ba dankali ba, ga ta nan dai. Ana cikin haka na fito na shigo ɗakin na ce, kaka na gyara miki ɗakin, ni zan tafi. Zan je Islamiyya ne, ko akwai abin da kike so? Murmushi ta yi sannan ta ce, wallahi ga ɗakin nan sai ƙamshi yake yi, Allah ya yi albarka. Ya baki miji na gari abin son kowa. Da amin na amsa mata, na ɗan daure na ce wa Yaya Bilal sai anjima. Ko kallo na bai yi ba, ya ci gaba da danna wayarsa yana dariya. Da alama kuma kaka ta kula da hakan, sai dai bata yi masa faɗa ba ina nan ba, ina ji sai na fita za ta yi masa faɗan. Ina fitowa na samu wani ɗan lungu na fashe da kuka mai ƙarfin gaske. Na yi mai isata sannan na juya zan tafi, sai muka ci karo da Yaya Aliyu da Yaya Muktar. Da mamaki suke kallo na sannan suka haɗa baki wajen cewa, a'a little sis, me kuma ya same ki haka, me ya faru a gidan? Saurin goge fuskata na yi, to me zan ce musu? Ce musu zan yi ina son Yaya Bilal shi kuma yana wulaƙanta ni ko me? No, ai abin kunya ne. Ganin ban ce komai ba suka saka ni a gaba wai sai na gaya musu abin da ya faru. Bakina yana rawa na ce kukan rabuwata nake yi da Rashida. Na faɗi hakan ne cikin shagwaɓa. Dariya suka yi dukansu, musamman Yaya Aliyu ya ce, to ikon Allah, kukan kuma tun yanzu, ai haƙuri za ku yi dukanku. Don ku dama rayuwar mace ƙanƙanuwa ce, daga gidan iyayenta sai gidan miji. Don haka ki share hawayenki kin ji? Da to na bi su sannan na wuce. Yaya Muktar ya ce, bro, ni fa na samu mata a gidan nan. Tun Kairat bata kai haka ba nake matuƙar son ta har yanzu. Amma dai na rasa ta inda zan fara yi mata bayani. Dariya Yaya Aliyu ya yi sannan ya ce, bro mai gaskiya kada ka yi sakaci kamar yadda na yi a kan Rashida. Ka gabatar mata da kanka. Ka ga kawai sai a haɗa bikinmu a sha biki. Ya faɗi hakan yana kallon Muktar wanda shi ma shi yake kalla. Har na isa sashen mu jikina duk a sanyaye yake. Ban kula da mutanen da ke falon ba na yi wucewa ta, sai kuwa na ji hamdala. Sai kuwa na ji Anty Hamdala, ‘yar mama, wato uwar gidan su mamanmu wacce take aure a Abuja, ta ce, ikon Allah, ita kuma wannan ‘yar baƙar yaushe ta fara raina mutane har haka? Mama ta ce, Hamdala ta gaishe ki tana ganin kakarta da uwarta sun ɗaure mata gaba a gidan nan, sai wanda ta so ta gani da mutunci sannan take gani da gashi. Ai kin ga gwara mutum ya kama kansa kafin kuma a koma dukanka. Cikin jin kunyar Maman Nawwara wato Anty Hamdala na ce, Maman Nawwara ina yini, wallahi ban kula da zuwanki ba ne, amma don Allah ki yi haƙuri. Na kama kunnuwana alamar ban haƙuri, sai kuwa ta ce, ai ke dama Kairat kin shiga ukunki da iya haɗa munafunci, yanzu da kika saka za a yi wa su Nadiya auren dole, meye ribar ki? Ba ki da wata riba sai ta munafunci da iya haɗi. To wallahi ni dai kada ki yadda gulmarki ta zo kaina, dan ba Hajiya Kaka ba ko Hajiya wacece a gabanta zan yi maganin ki ehe. Dan ni ba kunyar wata tsohuwa nake ji ba. Idan su Baba ita ta haife su, To mu ba ita bace ta haife mu. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba don jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Ma'assalam.